Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Wata Karuwar kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bai damu da kallon da take yi masa ba mai kama da na tuhuma. Yayi gaba, ta tsaya sake ba ta tsaya sake da baki, tsaiwa da rashin madafa ta bi bayansa da kallo. Yayi nisa sosai ya waiwayo ganin ta tsaye inda ya barta. Ya sa shi juyowa ya kamo hannunta ya ce, "Mu je, Dad baya son jira." Bata yi masa gardama ba, ta bisa suka shiga cikin gidan. Abin da ya ɗaure mata kai, ganin mutane birjik a da'irar suna ta kai kawo. Mamakin ta yana ƙaruwa, suna ƙara kutsawa ciki har suka isa wata babbar ƙofa. Masu gadin ta suka buɗe tare da rusunawa suna gaishe su. Ya ɗaga musu hannu, babban falo suka shiga. Ta zuba wa falon idanuwa, zubinsa zubin fada. Ta ja ajiyar zuciya, lamarin Abdu ɗaure mata kai yake yi tare da bata tsoro. Tunaninta ya tsaya akan dalilinsa na ɗauko ta ya kawo ta gidansu. To me za ta yi masa a gidansu? Nutsuwa ta samu lokacin da ta tuna yadda yake bata labarin girman abota da al'adarsu. Bayan sun ƙetare wannan babban falo, ya kuma buɗe wata ƙofar suka shiga. Shi ma babba ne, bambancinsu da wancan shi babu kujeru sai wasu manya-manyan tuntum da manyan dogayen fulawoyi na roba da hoton wani ƙaton ɗawisu mai kyawun gaske da burge idanuwa da manyan hotunan wasu dattijai a kowace kusurwa. A kowace kusurwa. Sanye suke da kaya na alfarma irin na saraki, wanda ya fi ɗaukar hankalinta wani dattijo farin mutum sanye yake da manyan kaya na saraki, fuskarsa babu rawani sai hular alkyabba da ya ɗora saman hular darar da ke kansa, fari tas shi ma kamar jinin Larabawa. Kallo ɗaya ta yi masa ta gano haƙiƙanin kamarsa da Abdul. Tana shirin magantuwa wata matashiyar budurwa ta zubo a guje ta rungume ta tana dariya tana magana da wani irin yare da bata fahimtar komai a cikinsa. Abdul'ad ne ya karɓi maganar da cewa, "Mary, Ani bata jin yaren mu, ki mata magana da Hausa." Murmushi Mary ta yi tace, "Sister, ina yi miki welcome da shigowa cikin family ɗinmu. King da Mom suna can suna ta jiran zuwanki." Kanta ne yayi nauyi sannan ya sara, zuciyarta na bijiro mata to wanne girma ke gare ta da suke jiranta. Bata samu amsa ba Maryam ta ja hannunta suka nufi wani falo inda aka ƙurewa ƙawa gudu suka shiga, yana biye da su a baya. Mamaki ya cika ta ganin mutane fal a falon. Bata gama dawowa daga wata duniyar da suka jefa ta a wata ganin kowa ya miƙe tsaye banda mutum biyu da ke zaune saman wasu kujerun alfarma. Tsayawa ta yi tana bin kowa da kallo. Abdu ya riƙo hannunta suka durƙusa tare bisa gwiwarsu, ya sunkuyar da kansa ƙasa ya yi magana da yarensu da bata ganewa. Nan take gurin ya ɗauki shewa da iface-iface. Bayan komai ya lafa ne King ya yi gyaran murya ya ce, "Prince, tabbas na ji daɗin ganin zaɓinka, amma ba za mu yanke hukunci ba, dole sai Dodo ya ganta." Ɗagowa ta yi da sauri, idanuwanta ya faɗa cikin na wani mutum da yake ɗauke da wata ƙwarya a hannunsa. Idanun mutum sun yi bala'in bata tsoro, ta yunƙura za ta miƙe, Abdu ya riƙe hannunta. Mutumin ya yi gyaran murya ya ce, "Dodo ya yanke za ku yi zaman shekara ɗaya, za ku haifi yaro ɗaya, sannan ku yi aure, sannan wannan shine abin da Dodo ya yanke, kuma a bisa sharaɗin ba za ta kuma fita daga gidan nan ba har sai lokacin biki." Wata zabura ta yi ta miƙe ta ce, "Me hakan yake nufi? Zaman shekara ɗaya, ɗa ɗaya kafin aure, wannan wanda irin shiri ne wannan kuma? Wannan wanda irin shiri ne wannan kuma? Abdul da ni ko da Yaya Hasina?" Murmushi King yayi ya ce, "Ki yi haƙuri princess, wannan shine tsarin al'adar mu, kuma duk wata mata da kika gani in dai a cikin masarautar take sai ta yi wannan zaman. Ga mijinki nan mun sa shi ya yi miki bayanin komai. Ga mijinki nan mun sa shi ya yi bayanin komai, abin da baki fuskanta ba duk zai yi miki." Wani mugun kallo ta rinƙa bin kowa da ke gurin da shi, kallo irin na tuhuma. Abdu ya miƙe ya kai hannu zai riƙo hannunta, ta janye ta ce, "Me yasa Abdul Ahad, me yasa zaka yi min haka? Ni ban taɓa kallon ka da wani matsayi na bayan aboki ba. Ya kake son ka shiga tsakanin fahimtata da ƴar uwata, ka yi mana karo? Me yasa kana soyayya da ƴar uwata, kun yarda da juna, kuna rayuwa irin ta mata da miji, sannan rana tsaka ka zo ka ɗauke ni ka kawo ni ga ƴan uwan naka, ka gabatar da ni a matsayin matar da zaka aura? Abdu, yanzu irin naka adalcin kenan, irin naka ƙaunar kenan? Wayyo Allah na Abdu, ka cutar da ni, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba." Miƙewa ta yi ta isa gabansa ta riƙe hannunsa ta ce, "Don Allah me yasa ka yi min haka Abdul Ahad, me yasa, me yasa?" Jan ta yayi zai haɗa ta da jikinsa cikin matsanancin tashin hankali, domin kukan nata dukkan zuciyarsa yake da gaske, ko kaɗan bai son damuwar matar tasa. To amma shi ma ya zai, lokacin aurensa yayi.
Sauƙinsa, kwanciyar hankalinsa shine ya kawo wacce yake son aure. Idan ba haka ba, culture nasu za ta ba wa dodo damar zaɓa masa mata, domin sun yi imanin cewa duk saurayin da ya haura 35 kuma bai yi aure ba, to kurwarsa za ta fitine sa, zai zamana baya iya control na zuciyarsa, sannan zai zamana a cikin firgici kullum. Mayun da ke cikin society nasu za su addabi kurwarsa, ita kuma za ta addabe sa. Wannan yasa duk wani ɗan gata kafin ya cika wannan shekarun iyayensa suke yi masa aure. To bare kuma Abdulahad da ya kasance ɗan gatan iyaye, autan maza a gidan King Abdulra'uf, ko kusa iyayensa ba su so damuwarsa, kuma ko kusa ba sa taɓa fatali da buƙatarsa. Wannan ta sa ya sangarta cikin ƴan uwansa, ya zama ba shi da mai yi masa faɗa ko da wani laifi ya yi. Babban yayansu da suke kira da Little Father Abdulmunaf da ya fara yi masa faɗa, King da Mom za su ce ya ƙyale sa, ƙuruciya ce. Ji yayi tana kiciniyar ƙwacewa, ya sassauta mata riƙon da ya yi mata ya ce, "Ban so lamarin ya zo miki a haka ba Anisa, na kasa faɗa miki abin da ke zuciyata, na kuma kasa haƙuri da ke. Wallahi tunda nake ban taɓa son wata mace har na ji ina son zama da ita a matsayin mata ba sai ke Ani. Kada ki duba komai, komai ya faru ne bisa rashin sanin abin da ƙaddara za ta wanzar. Ni kam ina son ki, kuma ko da ba ki so na zan rayu da ke." Hannu ta ɗaga za ta ɗauke shi da mari, bai san kuma me yayi ta tuna ba, ya ga ta sauke hannun nata ta yi hanyar fita a falon. Da gudu ya bi ta yana ƙwala mata kira, tana jin sa ta ki tsayawa. Hatta King sai da ya taso da ƙyar wasu mutane suka riƙe ta, ta kuwa rushe da kuka tana yunƙurin ƙwacewa tana cewa, "Wayyo Allah, don Allah kada ku hana ni fita, mayaudari ne, ƴar uwata ya yaudara, kullum burinta ta kasance tare da shi, kullum maganar Hasina idan sun yi aure za su yi kaza, ku bar ni ba zan iya rayuwa da shi ba, ku bar ni na fice cikin rayuwarsa, ni kam wannan cin amanar ƙaunar ba za a yi da ni ba." Cak ta ji an ɗaga ta an yi wani sashi da ita. Kiciniyar ƙwacewa take sai dai ta kasa hakan, ta ji an daki wata ƙofa. Ya shiga ciki ya mayar ya kulle, tana ji ya danna wa ƙofar lock sannan ya dire ta a tsakiyar falon. Ya tsaya jikin ƙofar yana mayar da numfashi. Miƙewa ta yi ta nufo shi ta tsuguna a gabansa ta riƙe ƙafafunsa, bakinta yana son furuci amma ta kasa. Sai kawai ta sake rushewa da kuka tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Anisa zaman zina zan yi har na shekara guda da kai kuma Abdu, ni dai ba zan iya ba, ban taɓa yi maka kallon haka ba, ba zan iya mu'amala da kai ba. Yaya tana can tana jiran na koma gida na bata mafita domin ku daidaita tsakaninku. Ni kan Abdu ka cuce ni, ka bar ni, wallahi ka cika matsa min, ina jin kamar zan iya kashe kaina akan wannan abin da kake so da ni." Numfashinta ne ya fara neman ɗaukewa, ta buɗe idanuwanta jin bakinsa saman fuskarta. Ya sa harshensa yana tsotse hawayenta da ke kwarara babu ƙaƙƙautawa. Da sauri ya shammace ta ya ɗaga ta cak tana ture shi tana komai, ya haura step na benen ya buɗe ɗakin baccinsa ya mayar ya rufe ya sauke ta. Ya sauke ta, ta miƙe da sauri tana bin ɗakin da kallo, yayi mugun kyau, an narka naira a ɗakin kamar babu gobe. Ji ta yi ya sanya tattausan hannunsa ya rungume ta ta baya ya ɗora kansa saman nata. Da tuni ɗan kwalinta ya jima da faɗuwa, ya lumshe idanuwansa yana sauke ajiyar zuciya. Yana jan hannunsa a dabarance yana yi sama da shi zuwa matsayar ƙirjinta. Ta yi saurin janyewa, ya sake dawo da ita ya manna ta da jikinsa ya matse ta a ƙirjinsa. Manyan boobs ɗinta da suke masifar fusgarsa suna gogar faffaɗar ƙirjinsa. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Wow Ani." Tun tana ƙoƙarin ƙwacewa ma har ta haƙura ta cigaba da rera kukanta. Faɗi take, "Yaya wallahi bana son mijinki, ba ni na kawo kaina gare sa ba, yaya ya zan yi ki yarda da ni, wayyo yaya ki zo ki taimake ni kada ya cutar da ni." Rufe mata baki yayi da nasa tsayin lokaci bakinsa na cikin nata. Yana jin ɗumin jikinta yana jirkinta masa yanayi. Gaba ɗaya ya susuce abinka da abin da aka daɗe ana buri. Nauyin da jikinsa ya yi masa da kuma kasalar da ta dirar masa ne ya bata damar janyewa ta koma gefe ta zauna ta kifa kanta a cinyarta ta ci gaba da rera kukanta a fili ta ce, "Ni kan masifar da ke cikin rayuwata ta fi daɗin ta yawa. Abdulahad ka taimake ni ka mayar da ni gidanmu." Ka tsuguna tsugunawa ya yi a gabanta ya ce, "Zan mayar da ke Ani, amma sai na ga kin saki jiki da ni. Kin ga jibi su King za su tafi, idan sun tafi sai na kai ki mu yi ma mama bayanin komai don ita ma hankalinta ya kwanta. Yanzu dai idan kin kwantar da hankalinki zan kira Hasina na sanar da ita kar su ɗaga hankalinsu muna tare da ke." Ɗagowa ta yi da sauri ta girgiza masa kai ta ce, "Kada ka faɗa mata ina tare da kai, ni ba wani tare da kai." Murmushi ya ce, "Okay to mu bari sai jibin." Kuka ta kuma rushewa da shi ta zame ta kwanta a ƙasan tiles ɗin tana cewa, "Har jibi Abdul yanzu zan kai a gidanku, ni kam ba zan iya kwana a wani guri ba, ni dai ka kai ni gidanmu. Wallahi bana son wannan alaƙar da kake son ƙulla mana, da na san abin da ke zuciyarka kenan da ba zan yarda na biyo ka ba." Miƙewa ya koma bakin gadon ya zauna ya dafe kansa da hannayensa. Bai san ta iso gare sa ba sai da ya ji ta ɗora kanta a cinyarsa. Cikin kuka ta ce, "Na roƙe ka kada ka taɓa zama Kada ka taɓa mana zumuncin mu Abdu, ina son 'yar uwata da farin cikin ta fiye da yanda kake tunani. Bana fatan na zama sila ta shigar ta damuwa. Abdu, dan amincin da ke tsakanina da kai, ka yi min wannan alfarma, ka karɓi 'yar uwata, ka ƙyale ni, ta fi ni dacewa da kai. Tunda ta fara maganar bai ɗauke idanuwansa daga kanta ba har ta gama bai ce mata komai ba. Sai da ya ga tana ƙoƙarin miƙewa ya janyo ta suka zube a gadon baki ɗaya. Ta faɗo saman ƙirjinsa, ya sa hannunsa biyu ya haɗe ta da jikinsa, suka saki ajiyar zuciya a tare. Ta rasa me yasa duk mazan da suke ƙoƙarin haɗa jikinsu da nata ba ta jin komai a kansu, amma ko da ya taɓa rabin jikinta Abdul sai ta ji wutar kanta ta ƙara ruruwa. Shi ma abin da ta ji yake ji, har ma ya fi ta karɓar yanayi. A hankali ya ji tana sauke ajiyar zuciya, jikinta ya ji ya saki, ya mirgina da ita, ya haura samanta, ya zare mata mayafin jikinta, ya kai hannu zai zuge zip ɗin rigarta. Gaba ta yi saurin riƙe hannunsa. Buɗe idanuwanta ta yi a kansa, shi ma idanuwansa cikin nata ya lumshe tare da kwantar da kansa a ƙirjinta, ya ja numfashi ya dire a saman fuskarta. A kanta ya ɗora lips ɗinsa saman kuncinta yana tsotsa. Ta lumshe idanuwa tare da ɗora hannunta a kansa. Ta buɗe bakinta za ta yi masa magana, ya saurin haɗe bakinsa da nata. Suka saki ajiyar zuciya tare da jin wani yanayi da bata taɓa kasancewa a cikinsa ba. A hankali ta tallafo kansa, ya lumshe idanuwansa, ya ɗora hannunsa a kafaɗarta. Ya janye bakinsa daga nata, ya yi ƙasa da kansa, ya sa bakinsa ya kama zip ɗin na rigarta ya ja shi. Ta yi saurin ƙanƙame jikinta cike da matsanancin tsoro, ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗago cikin wata murya da ta sanya ilahirin jikinta ɗaukar caji ya ce, "Please, bana son a'a Anisa, na fi kowa sanin darajar ki, zan bi ki a hankali. Idan ma kin ce ba ki so zan bar ki, ni dai ki bar ni na samu relief." Hawaye ne ya tsiyayo mata, ta ce, "Wallahi bana so, tsoro nake ji Abdul Ahad, ka bar ni." Bata ƙarasa ba ta ji ya ɓalle mata bra, ya ja numfashi mai ƙarfi, ya yi saurin ɗora hannunsa bisa manyan breast ɗinta, ya riƙe nipples ɗinta da yatsunsa yana matsawa, yana wani lumshe idanuwa, yana jin wata muguwar sha'awa na bijiro masa kamar wacce aka tsikara. Ta watsar da shi lokaci guda, ta watsar da shi, ta miƙe lokaci ɗaya ta ɗora bakinsa saman manyan nonuwanta. Cikin jikinta na ɓari ta ce, "Bana so wallahi, zafi, ciwo." Komawa ya kwanta idanuwansa a lumshe, yarinyar tana bashi ciwon kai. Ganin ta tsaye ta zuba masa idanuwa ya sa shi miƙe mata hannu ya ce, "Anisa, ki zo, ba zan wahalar da ke ba, zan bi ki a hankali, ki bani breast ɗinki na sha please, ina son su, da gaske nake son su, ina son su." Kallon su take yi. Maƙale kafaɗa ta ya miƙe ya zare rigarsa ya nufo ta, ta janye da sauri, ya yi saurin tafko ta, jikinsa na ɓari ya ce, "Kada ki cutar da mijinki Anisa, ina da matsala ta feeling, bana iya control kaina idan ta zo, ki bari na samu nutsuwa inda ya dace. Ki bari na samu nutsuwa inda na dace." Yana magana yana wawurar bakinta. Ta riƙe kafaɗarsa cikin firgici na ganin yadda jikinsa yake ɓari. Ta zame ta yi ƙasa ta ce, "Na shiga uku, ban lalace ba ni Anisa Abdu, wallahi tsoro nake ji ranar da Lawali ya." Rufe mata baki yayi cikin murya mai rauni da rawa ya ce, "Stop please Anisa, kar ki ƙara tuna min da wannan ƙazamin yaron, bana son ko tunaninsa ki ƙara yi. Ki bani breast na ce, please ki bani na sha Anisa." Tura ta yayi saman gadon, ya bi ta da sauri ya danne ya cafki breast ɗinta da lips ɗinsa. Ta saki wata ƙaramar ƙara tare da sanya hannu ta fara ture sa. Ya narkar da jikinta yana tsotsar kyakkyawar nipples ɗinta yana lumshe idanuwansa. A hankali zafin da take ji akan breast ɗinta ta ji ya fara raguwa. Tana jin wani daɗi yana maye gurbin zafin. Rintse idanuwanta ta yi tana jin salon nasa har ƙasan ruhinta yana ratsa ta. Yanda yake sha mata breast da yanda yake lasar lips ɗinta ya rikita mata lissafi. Ta ƙanƙame shi, hakan ya bashi damar ƙara narke mata. Yana jin matsananciyar ƙaunarta da sha'awarta. Kasancewar da ita ya sake bijiro masa cikin yanayin da ba kowanne namiji ke da baiwarsa ba. Ya kai hannunsa ƙasan mararta, ta ja ajiyar zuciya lokacin da ta ji hannunsa a saman ass ɗinta yana shafawa da salo mai cike da shauƙi da narkar da zuciya. Yatsansa ya tura a matse matsinta, ya ɗaga cinyarta da hannunsa ɗaya ya fara yi mata wasa da gabanta. Ta ja numfashi mai ƙarfi ta tura bakinsa a breast ɗin nata, ta fara neman hanyar tashi. Ya sake danne ta tare da tura yatsansa cikin lintsumewan gurin da yake ta ambaliyar ruwan daɗi. Ya lumshe idanuwansa ya buɗe a kanta, ita ma shi take kallo, tana jin mugun zugi a gaban nata. Da ya tura yatsansa ya ce cikin wata sky voice mai rikita lafiyayyar mace, "Oh my God Anisa, dama haka kike da ruwa? Am kar ki ce komai, ki bar ni na tsotse miki ruwan jikinki." Rufe masa baki ta yi da hannunsa, hawaye yana tsiyayo mata. Duk da yanayin da take ji jikinta na amsa saƙon nasa, amma ƙasan zuciyarta ba ta ƙaunar wannan ƙazamar rayuwar. Ta rasa me yasa ya juye.
Ya juya zamani haka, mutane ba sa jin kunyar aikata laifuka, sun ma mayar da shi adonsu. Zuba wa fuskarta sihirtaccen idanuwansa yayi, yana jin tausayinsa ko kaɗan baya sha'awar yi mata dole. Ya fahimci ita ɗin ta daban ce, ko kusa ba halinsu ɗaya da Hasina ba. Duk da ita ma ya lura tana da saurin karɓar yanayi, amma tana da juriyar daurewa ba kamar Hasina ba, ita da zarar namiji ya matse ta burinta kawai ya soka mata a jikinta, amma ita wannan sai fama yake da ita, ta ƙi bashi haɗin kai. Janyewa yayi ya yi ƙasa ya ɗora bakinsa saitin cibiyarta yana lasa a nutse. Wani irin nishi ta saki yayin da yake lasar ramin cibiyar tata yana shigar ta ta kowace ƙofa ta jikinta. A hankali ya hillace ta yayi ƙasa ya ɗora bakinsa saman ass ɗinta ya lashi ruwan da yake tsiyaya mai yauƙi da garɗi. Ya lumshe idanuwansa tare da cewa, "A Anisa, kin amince in ci gaba da abin da nake miki, in ɗanɗana miki?" Saurin girgiza masa kai ta yi, ya cire bakinsa da ya mayar ƙasanta ya ce, "For what?" Buɗe fararen idanuwanta ta yi a kansa tana son yin magana, ya rufe mata baki ya ce, "Ok, na gane, shikenan, na haƙura, zan ci ki amma ba yanzu ba. Duk lokacin da kika shirya hakan ki faɗa min." Wata ajiyar zuciya da godiyar Allah ta saki a ranta, tana jin ta samu damar da za ta tserewa wannan mummunar al'adar tasu mai kama da ta kafiran farko. A ranta tana ji, to wai ma anya kuwa Abdul Ahad musulmi ne su? Bata ida wannan lissafi ba ta fara hasaso sau nawa ita da kanta ya ce ta bashi ruwa yayi sallah. Kasa samun damar idda tunaninta ta yi lokacin da harshensa ya ratsa cikin gabanta. Ta haɗiyi wani abu mai nauyi tare da cewa, "A'a Abdul Ahad, ka cire, zaka zautar da ni." Rufe mata baki yayi ya ci gaba da lasar gabanta yana ɗan tura harshensa cikin tsukakkiyar hanyar da shi kansa sai da ya tausaya mata ranar da zai nemi shigarta wannan lafiyayyar dick ɗin nasa. Hannunsa ya zura cikin wandonsa yana shanta yana shafa sandar girmansa, suna sakin wani nishi a tare lokaci lokaci har yayi releasing ya kai sau uku a bakinsa kafin ta ji ya ƙanƙame ta. Ya saki wani ihu mai ƙarfi, jikinsa yana rawa ya hauro samanta ya yi mata rumfa. Ta ji wani abu mai ƙarfi saitin jikinta, can kuma ta ji wani danshi ta cikin wandonsa. Ya saki ajiyar zuciya ya shiga kissing nata ta ko'ina yana faɗin, "Oh daɗi na, I love you, ina son ki, ina son ki, za mu ji daɗi over."